وصلى الله وسلم على من لا نبي بعده صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo wannan lokaci na wato na tafsir wanda muke gabatar da shi a wannan masallaci na First Francis a garin Abuja. Kuma wato muna cikin 18 ga watan Ramadan. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya mana wannan lokaci ko wannan taimako, ya sa rayuwar mu ta kawo wannan lokaci a cikin wato addinin Allah musulunci. Ko 19 ga wata, 19 ga watan Ramadan. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya taimake mu rayuwar mu ta kawo wannan lokaci, kuma har yanzu muka samu kanmu cikin masu wato sauraron tafsiri ko kuma bayanan littafin Allah mai mahimmanci, wanda ya fi kowane littafi mahimmanci. Abinda ya zo a cikin mun da cewa gaskiya ne, da Allah ne, saboda dama ɓarna ba ta zuwa cikinsa. Duk abin da ya zo gaskiya ne, ta'adi bai zuwa cikinsa, saboda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد.
Allah madaukakin sarki ya ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi, barna ba ta zuwa wa littafi ta gabansa ko ta bayansa ba, wato ta'adi bai zuwa masa. Saboda haka shi littafin Ubangiji subhanahu wa ta'ala dama ya yi alƙawarin zai tsare shi da kansa. Ya ce inna nahnu
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Ya ce hakika mu muka saukar da littafin ambato, kuma hakika za mu tsare shi. Wato ma'ana wannan Qur'ani mu muka saukar da shi, kuma za mu yi dukkan ƙoƙarin da za mu yi ga cewa mun tsare shi daga ɓarna. Ba za mu bari a shigar da wani abu na cutarwa a cikinsa ba. Duk abin da zai kawo matsala a cikin Qur'ani ba za mu yarda ya shiga ba. Wato Allah zai ba shi tsaro. Shi yasa kamar jiya da muke ba da misali akan wasu surori da aka kawo ta intanet nan, a cikin bayanin mun kawo cewa ai an gano ma, wato an gano cewa jabu ne, wato an gano cewa ba na gaskiya ba ne su waɗannan surori. An ɗago domin surorin ba sa cikin Qur'ani, sannan lafuzan ya saba wa tsarin Qur'ani. Sannan bayan wannan kuma an ɗebo wani sashen Qur'ani ɗin an ake ƙoƙarin a haɗa a canza ma'anar wani yanki daga cikin ya ba da wata ma'ana daban. Saboda haka wannan littafi Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu, muka saukar da wannan littafi da ambato, wato Alqur'ani, kuma lalle mu za mu tsare shi. Muka saukar da wannan littafi da ambato, wato Qur'ani, kuma za mu tsare shi da Allah. To alƙawarin ne Allah ya yi tsare Qur'ani. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya ba da garantin aiki da shi ko kuma yarda da shi ba tare da samun kokonto a zuciya ba. Kan wani ya ɗauka cewa Qur'ani yana da wani kuskure a cikinsa, ko kuma a nuna cewa ko bai cika ba ko wani abu. A shi cikakken littafi ne kuma ba wani kuskure a cikinsa. Duk abin da ya zo a cikin gaskiya ne. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce Da a ce mutane da aljanu ma su haɗa kansu su za su zo da littafi.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce, ka ce, kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Muhammad, ka ce musu, wannan littafin na Alƙur'ani da na zo muku da shi daga Allah, da za a ce dukkan mutanen duniya da aljanu su a kan suna so su zo da wani littafi kamar wannan littafin, ba da littafin kamar shi. Ko da za su taimaki junansu da tunani da fahimta da da basira da hikima da waye, ko da sun taimaki junansu, saboda shi Allah shi ne ya turo wato annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da littafin, kuma ya cika shi da hikima, ya yi shi ya zama na musamman yadda ba wanda zai iya yin samun littafin. Allah told us that falsehood cannot approach the Quran from either front or back. That corruption cannot approach it. That is why he says, we are the ones that sent down this book, the message, and we will assuredly protect it from corruption. We are going to protect it from destruction. Nobody can change the meaning of the book of Allah, the Glorious Quran, because of that promise. Not only that, Allah told us that the Quran is from Him, not from any other creature among His creatures. Otherwise, people will have come up with something like it or a similar thing like it. But they were able to do that because Allah is the one who created His Messenger Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam and sent him with the true book, the Glorious Quran, and promised to protect. That is one of the special, what makes the Quran to be exceptional is because Allah promised to protect it. He told us that if the whole of mankind and jinns were to come up together in order to come up with a book like the Quran, supporting each side, even if they were to help one another, they will never be able to do so. ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا لا يأتون بمثله. Never will they be able to do so. ولو كان بعضهم لبعض. So, because of the promise, and Allah also told us that, and the Quran, if you look for someone other than Allah, you will have found in it much discrepancies or differences. There will have been a great confusion in it, or you will have noticed some verses. Allah says, أفلا يتدبرون القرآن؟
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Won't they look at the Quran with care? Had it been it is from someone other than Allah, they will have found in it much differences or discrepancies. A verse will say yes and another verse will say no, or will contradict the other verse. But if the Quran calls something white, that thing will continue to be white throughout. You will never see a verse that will come and say this thing is in black instead of that one. Because it is a contradiction to say that something is completely white and completely black.
And it's the same thing. An object cannot be white and black at the same time. You can't call it pure white and pure black. He said, people regard it as a bad. You say that pure black, people say that your love is fine, I will not. Yes, muka ce wani abu mai kal wannan abu mai kuma baki kenan da ake da ba shi da shi. A ce abu fari kuma ka da ce shi kuma abu da sai kuma shi ba baki kirin ne. A ce wani abu mai hankali a kai shi sanda ne. To shi ya sa ya samu skills saboda Allah ya kai shi alƙawari. Promise from Allah. He says, we are the ones who protect it. Inna nahnu nazzalna dhikra inna lahu wa za mu shi yasa ba a samu wato tun daga warware cikin sa. Sabanin sauran littattafai da ba a yi alƙawarin tsare su ba, sai ya zama to an samu wasu sun yi ƙoƙarin shigar da wasu abubuwa da yadda aka samu wato canje-canjen ma'anoni, aka samu wato rarrage wasu ma abubuwa. Saboda haka Ƙur'ani Allah ya ba da assurance cewa zai tsare shi. To in ba mu manta ba, a karatunmu da jiya mun yi magana a kan wato cewa daga cikin ahlul kitabi akwai waɗanda suke ƙoƙarin canza ma'anar littafin Allah ko ma'anar ayoyin littafin Allah. Suna ƙoƙari su kawo wato rudani a ciki don mutane su zama sun ruɗe, su kasa gane gaskiya. Sai ce za su fito da wani abu su shigo da shi wanda baya cikin shi kuma daga Allah, alhali abu ba daga Allah ba. Wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba, suna wa Allah ƙarya, suna faɗan abin da ba haka. Wa hum ya'lamuna, kuma sun san ƙarya ne. They are telling lies about Allah. They what not true. They will invent, sitting with their ordinary hands and start informing people that it is from Allah, which is not so. Allah said they are inventing it. They themselves are the ones forging it and written it to confuse people. But he told us that this is what is such an idea will not have place in the book of Allah. Tunda alƙawari ne ya yi, to kaga ba za su nasara ba. To sai ya ci gaba da cewa ma kana li basharin an yu'tiyahu Allah.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله، ثم يقول للناس كونوا عبادا. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Allahu Akbar. Allah ya ce ma kana li bashar.
Baya dacewa ga wani mutum, bai kamata ba, bai cancanta ba, bai yiwuwa ga wani mutum an yu'tiyahu Allahu kitaba, Allah ya ba shi littafi, wal hukma, da kuma fahimtar littafin, fahimtar dokokin da ke cikin littafin da ƙa'idodinsa, wal nubuwa, da annabta. Wannan yana nuna kenan kowanne abu daga cikin waɗannan daraja ce mai zaman kanta. Ba da littafi ɗin daraja ce, fahimtar da mutum littafin daraja ce, sannan annabta kuma daraja ce. Wato kaga daraja daraja guda uku, ba za a haɗa mutum su ba a ce an ba shi wannan, amma ya mutunce, ثم يقول للناس, ya koma yana cewa mutane, kunu ibadan li, ku zo ku bauta mun, ku zama bayina, ku dinga bauta ta. Ba zai taɓa yiwa. Dan haka ƙarya ake wa annabawa idan aka ce sun ce a bauta musu. Babu wani annabi ya taɓa cewa a bauta musu. None of the messengers ever claimed to be God. Doing what about them? Because Allah will not help you with his choosing you, putting you among the most respectable servant of Allah, making you, appointing you as your messenger, giving you his Bible, and inducing the understanding of the book inside your mind, making your brain to understand the actual meaning of the book, and you turn out to claim to be the Lord himself, or invite people to your worship. No, the messenger will not do this. Abin da Allah yake nufi kenan, annabin Allah ba zai yi haka. Saboda haka duk wanda ya ce wani annabi, ya ce wani annabi ya ce a bauta mishi, mun san ba kuma ta cuci ya ta magana ne akan wato tauhidi. Tun farkon sura akan tauhidi ake magana. Aka kawo maganar Allah da ya suka koma. To shi ne ake nuna cewa annabawa ba sa kira mutane cewa su bauta musu, sai dai su ce a bauta ma Allah. Mun faɗa a baya, mun yi ta karanta ayoyi a baya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a bauta ma Allah. Annabi Nuhu ya ce a bauta ma Allah. Annabi Musa ya ce a bauta ma Allah. Annabi Ibrahim ya ce a bauta ma Allah. Annabi Isa ya ce a bauta ma Allah. Domin suna kira mutane ne cewa an ibudullah.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Ka gani, abin da suke cewa mutane a bauta wa Allah ce hakika mun aiko manzanni mun zaɓo su aiko su, amma da suka zo cikin jama'a abin da suke kiran mutane su bauta wa Allah, su nisanci tagut, wato su nisanci bautan wani Allah. If they are inviting people to worship Allah, to abstain from worshiping idols or any of its creatures. That is to worship Him alone, purifying worship for Himself. That's what they are inviting people to do. What they are telling people to do. So that Allah will accept them as His servant. That's why Allah told us that never will a messenger do such a thing, invite people to his worship instead of Allah. Instead of Allah is. Yake cewa annabin Allah ba zai ce a bar Allah a bauta masa ba. Ya ce ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله. Ya ce wa mutane ku zama bayina ku bar Allah, ko kuma ku bar Allah ci ba wannan. Walakin sai dai ma kunu rabbaniyina, kuma da zai iya cewa kawai ku zama masu bautar Allah, masu binciken ilimi, Kuma masu yaɗa shi, ko kuma masu, wato ku zama malaman addini, ko kuma masu ilimin addini, ko kuma masu yaɗa addini. Ku zo ku yi ilimin addini a wajen annabin Allah, ku kira mutane zuwa ga addini. Amma ba zai ce ku zama bayan annabin ba. Shi yasa Annabi Isa alaihi salatu wassalam bai taɓa cewa a bauta mishi. Mun karanta a cikin littafin Mata sura ta 4 aya ta 10, ya ce ku bauta wa Ubangiji ku shi kaɗai, kuma shi kaɗai ya kamata ku bauta mishi. Ku bauta wa Allah shi kaɗai, Ubangiji ku kuma shi kaɗai ya kamata ku bauta mishi. Ya ce ku bauta, ya ce ni ne Ubangiji ku ba.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
قال إني عبد الله, ya ce ni bawan Allah ne. I'm a servant of Allah. آتاني الكتاب. He revealed this book to me. He gave me a book, holy book. وجعلني نبيا and made me a messenger, a chosen prophet. Kuma ya zaɓe ni na zama annabi, kuma ya bani littafi. Ni bawan Allah, abin da ya kira mutane ke, kamar duka annabawa, ya kira mutane zuwa ga bautar Allah, ya ce shi ma bawan Allah ne. Kuma ya zo a cikin Revelation chapter 19 verse 10, wani ya zo zai yi masa sujjada, ya ce, "Don't do that." Wani ya zo ya faɗi gaban shi ya sujjada, ya ce, "Don't do that. Don't worship me. Worship God. For I am a pure servant like you." Ya ce ni ma bawan Allah ne ba. Ka bauta ma Allah ba ni ba. Kamar yadda ya ce ani Abdullah, ya ce a'a, kamar yadda ya ce inni Abdullahi atani kitaba wa ja'alani. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana kore shirka daga annabawa cewa ba su yi, sai dai suna kiran mutane cewa ku zo ku zama bayan Allah na gari, ku yi ilimi, ku ilmantar da addinin Allah, ku sa bauta ma Allah ɗaya, kamar yadda suka wa sahabban su. Kowanne annabi za ku ga ya koyar da sahabban shi addini, su kuma sun kira mutane zuwa ga addini. Kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbansa addini na gaskiya, addinin Allah, su kuma sun kira mutane zuwa ga addini. Shi ne Allah yake faɗa ne yake cewa walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitaba. Ku zama zaɓaɓɓun bayan Allah, mutane na gari cikin bayan Allah, malaman cikin bayan Allah, kuma masu ilimi cikin bayan Allah. In ma za ka zama wani abu mai daraja, to ka yi ilimi ka ilmantar da mutane. Don haka ba sa kira kowa. Allah ce wala ya'muru
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Allahu Akbar. Allah ya ce cikin ci gaba da karatu yake cewa an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Su annabawan Allah ba sa umartar ku akan cewa ku riƙi mala'iku abin bauta ko ku riƙi annabawa abin bauta. Ba sa kiran ku cewa ku bauta wa mala'iku Allah. Duk wanda zai zo ya ce a bauta wa Allah, ba zai ce a bauta wa mala'ika ba. Duk wanda zai kira mutane zuwa ga bautar Allah, ba zai kira mutane zuwa ga bautar Allah. Sai dai bautar Allah kaɗai, ba a haɗa shi da komai. Wato tauhidi. Dukkan annabawa abin da suke kira mutane, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin da ya kira mutane kenan, cewa a bauta wa Allah ɗaya, sannan kuma a gyara ɗabi'a, sannan kuma a yi adalci ga mutane. Wannan su ne abubuwan da ya zo da su. Ya koyar da mutane wato tauhidi, Da kuma wato gyara hali, mutum ya zama mutumin ƙwarai, sannan kuma da kuma husnul khuluq ta fuskar wato iqamatul adalatul ijtima'iyya, daidaita adalcin zaman tare. The Prophet sallallahu alaihi wasallam invited you to worship and also purify their souls and make their behavior to be moral behavior, and also make them to keep the justice of living together their differences. So that they will be a balanced nation, a balanced nation. وكذلك جعلناكم أمة وسطا.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Na'am. Saboda haka al'ummar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ita ce a daidaito, wato al'ummar da take kan daidaito, wato ta zama tsakiya. Ita ba ta ce a shirka da Allah ba, kuma ita ba ta ce a bauta ma wani Allah ba, kuma ita ba ta ce wani ɗan Allah ba ne. Al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a musulunci ba a yarda a bauta ma wani Allah ba, ba a yarda kuma a haɗa Allah da wani ba su zama su biyu, ba a yarda kuma a ce yana da ba, wato wata sifa wato tana ƙasa ba, kaga an zama tsakatsaki kenan. Sannan kuma ba a yarda a cutar da kowa ba, ko mutum ne addini ka ba za ka cutar da shi ba, ko mutum ba musulmi ba ne ba a so. Shi ne adalcin zaman tare. Ka yi mishi mu'amala mai kyau yadda zai sha'awar addinin ka zama mai mu'amala ka mai kyau. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala da yake cewa lallai wala ya amura baya umartar ku riƙi mala'iku a ya amuru za su umarci ku ne, su annabawa ba su umartar ku da ku haka, za su umarci ku ne bil kufri ba'da idh antum muslimun. Annaba za su ci ku dawo kafin ne bayan kun musulunta. Wato annabawa ba sa kiran mutane zuwa ga sai Allah yake cewa shin a ya'murukum bil kufri ba'da idh antum, shin za su ce ku kafirci bayan kun zama musulmai? Will they invite you to disbelieve after you have submitted yourself as Muslims? After you have They will never be so. Never will they invite you to the worship of the angels, nor the worship of the messengers of Allah or prophets of Allah. Because they will not invite you to believe after you have faith. Ba zai yi su ce ku dawo da rashin imani ba mu imani ba zai yi ba. Saboda haka sai Allah yake cewa wa idh akhadha Allahu mithaqa
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا.
قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Allahu akbar. Allah ya ce wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina. Kun ka tuna yayin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya riƙe alƙawarin annabawa, lama ataitukum min kitabi, game da abin da ya ba ku na littafi. Wato in annabawa Allah ya ba ku littafi, ko kuma mutane an zo muku da littafi wa hikmatin da kuma fahimtar, thumma ja'akum rasulun, sannan sai manzon Allah ya zo muku, musaddiqun lima ma'akum, yana gaskata abin da da can aka ba ku a baya. Wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zo yana gaskata Taura da aka ba Annabi Musa, yana gaskata Injila da aka ba Annabi Isa, yana gaskata Injila da aka ba Annabi da sauran kutub da aka bayar, da aka ba wa sauran annabawa. Saboda haka, domin latu'minunna bihi, don ku yarda da shi, ya sa ya zo musaddiqan lima ma'akum, musaddiqan lima ma'akum, yana gaskata abin da ke tare da ku, don ku san cewa shi ma gaskiya ya zo da shi, bai karyata abin da ke tattare da ku ba, bai ce kada ku yi imani da annabawan farko ba, amma abin da ya ce shi ma annabin Allah ne ya zo muku, da haka shi ma ku karɓe shi. Sannan wala tansurunna, kuma ku taimake shi. Allah ya turo shi don ku taimaka mashi wajen yaɗa wannan addini ko wajen tabbatar da wannan addini. Qala aqrartum, shi annabi ya ce da su, shin kun tabbata kun amince? Wa akhadtum ala dhalikum isri, kuma kun yi alƙawari akan lalle za ku ci wannan alƙawari na taimakawa annabin Allah, ku dai imani da taimakawa annabin Allah. Allah ya ce a tambayi mutane. Qalu aqrarna, su da ce mun tabbata. Qala fashhadu, aka ce ku shaida, wa ana ma'akum min ash ni kuma ina cikin masu ba da shaida tare da ku. Wato ma'ana, ni a zamani na kun ce kun yarda, ko da kun doke daga baya, to ran kiyama ina cikin masu ba da shaida kan da alƙawarin da kuka yi a gabana. Kuma Allah shi ma ya riga ya shaida idan ba ku kiyaye ba ko kuma idan kuka sa. Kamar yadda da yawa daga cikin wasu mabiya wasu annabawa da suka wuce, bayan annabawa sun wuce sun kuma su fanda, ko kuma hatta da mabiya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da tafiya ta tafiya lokacin da ya rasu, wasu sun tawaye daga baya, ko da suka ce su ba za su ba da zakka ba, suka ce sa suna ba da zakka ne saboda sallallahu alaihi wasallam, tun da ya mutu suka ce ba za su ƙara ba da zakka. To kuma duk wanda ya ce ba zai ba da zakka ba, shi ba musulmi ba ne, idan ba shi da hali ne. Amma in dai mutum na da hali, lokacin da kayi kuma yana da hali, dole ya fita. Kamar yadda sallah dole a yi, dole a yi sallah, to zakka dole ne ita ma, ita ma azumi dole ne a yi, sai dai ga wanda ba shi da lafiya ko da shari'a ta ɗauke ko ta kama san masa shi gaba, ce shi can gaba ya bari ya samu sauƙi ya yi, ko kuma ta ce shi ya yi ba ba ya ko. To sai wasu mutum shi ba za su zakka ba. Sai na baka ce wallahi tuna ya yi idan ba su ba da sallah, to a wannan lokacin da wani ba su ya yi yadda ya yi a zamanin sa, to wallahi ba su ya yi. Kashi suka kama shi suka ce wallahi sun ya yi, suka ƙi, ko kuma wasu daga cikin suka dawo suka ba da gaskiya, suka musulunta, ko kuma suka dawo suka cika ka'ida, suka ci gaba da zama cikin musulunci. Sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kaddare zai samu jarabawa. Yana cikin wanda suka fandare lokacin sai na Bakar. Ya taɓa zuwa ya samu sai na Bakar kafin ya fandare ne. Ya ce masa na yi mafarki. Kuma tun da a zamanin manzon Allah ma ya kan san Lokaci to yanzu ma ina so ka samu mafarki. Ya ce, wani irin mafarki kai? Sai ya ce, na yi mafarki na gani a cikin lambu, kai ma na gani a cikin wani lambu. Amma abin da ya ɗaure min kai, ni lambun da nake ciki busasshe ne, ba dausayi, ba danshi, ba komai, ba ni'ima. Dukkan abubuwan da suke ciki sun bushe kuma sun kaya, duk wata ina kaya. Amma kai lambu da kake ciki din can kore shar ne, mai ban sha'awa, wato mai alamar ni'ima. Sai nake ta ƙoƙarin fito daga cikin wannan lambun nawa je shiga wancan, sai wasu ƙayoyi suna tare ni, ina kasa wuce can har na farka daga bacci, ban iya fitowa daga wannan lambu je shigo naka ba. Sai ce, to, wato wannan mafarki naka a wajena yana da kyau. Game da ni da kuma mafarki ne, ka gani a cikin wani lambu yana da kyau, amma a wajen ka domin wannan mafarki naka yana nuna cewa kai ba a musulunci za ka mai ba, wato za a samu matsala ne a rayuwa. Shi abin da wani mafarki yake nuna ne ba za ka iya dauriya ka ci gaba da zama a musulunci. Da ai wanda aka zo maganar batun zakka ɗin nan, sai gashi yana cikin shi ya yi imani da Allah da manzon Annabi Muhammad, ya yi da ana da azumi da hajji da waye, amma wato group ɗin da suka ce ba za su yi zakka ba, daga aiki suka fita duk wanda ya ce bai zakka ba shi ne. Ko salloli ɗin nan ma guda biyar ka ce guda huɗu za ka dinga yi, sallah asuba ba ka ba saboda kai ba za ka dinga yin ta ba. Kaga ai ba magana musulunci ke da ka ce kai sallah huɗu da kayi imani da su za ka dinga yi, a za a san kai ba shi, amma asuba gaskiya kai ba za ka yi. Kaga ta matsala ne. Mutum ya sa problem kenan in dai ba zai sallah ɗaya ba cikin biyar ma, ba wai duka sallolin ba ma, bai yi guda ɗaya ba kawai ya rushe. Ba haka bi za su kuma damar da su ma yi. Idan mutum na da damar da zai yi wani daga cikin yi kuma ya ce bai yarda ma da shi ba, shi ne ya kafa. Amma idan ya ƙi amma ya yarda da abu, sai dai ya ƙi ya to shi babban mai laifi yana da musulunci amma babban mai laifi saboda bai warware imanin yarda da abin ba, amma ya ƙi aikatawa. To shi mai laifin ya ƙi aikata a wajen Ubangiji. Don haka za a iya tilasta shi dole su yayi wannan. Da akwai hukuma ta addini ta musulunci, za a tilasta shi dole ya yi wannan abu. Idan bai yi ba kuma ce doka ba ka yi imani da shi ba, kuma ka yi imani da shi kuma na so ku sani kuma ka yi imani dole ka yi wannan shi. Saboda haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da karantarwa mai mahimmanci kamar da sauran annabawa suka zo da shi. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da cewa abin da ya zo da shi din, jama'ar da suka yi alkawari da shi za su kiyaye. To a tambaye su kuma cewa shi kun tabbata za ku kiyaye? Suka ce za mu kiyaye. Saboda haka da ku shaida, domin ni dan kiyama ina daga cikin wanda za mu ba da shaida kan cewa lallai kun ce kun imani da Allah ne, za ku bauta mai shi kaɗai, ko kuma dukkan annabi in ya zo haka yake yi. Kamar da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ranar kiyama Allah zai ce masa: ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin nas ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah? Shin kai ne ka ce wa mutane su riƙe ka da kai da mamanka abota muku a bar Ya ce, subhana, tsarki ya tabbata gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Na san abin da ke raina, wala a'lamu ma fi nafsi, abin da ka ɓoye da kudurar ka ne kuma ban sani ba. Innaka anta allamul ghuyub, kuma kai ne masanin gaibi, ka san abin da ke ɓoye. In ma na yi, na faɗa, ka sani. Da ka ban taɓa ce musu ku bauta mun wani da ba ban taɓa. Allah will question Jesus alayhi salatu wassalam, "Do you ever say to mankind, worship me and my mother as lords besides Allah?" He will say, "Glory be to you. ما يكون لي أن أقول ما ليس لي. It is not to me to say what is not my right. إن كنت قلته فقد علمته. If I had ever said so, you would surely have known it, because you have the hidden knowledge. تعلم ما في نفسي. You know what is in my mind. Before executing it out, you know what is in my mind. ولا أعلم ما في نفسك. But I can't tell what is in yours, because I'm a human being. I have no hidden knowledge. I'm only a creature among the creatures. You are the supreme. Annabi Isa zai ce, ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka. Ta yaya zan ce a bauta min a bar Allah? Ni ban ce haka ba. Domin me? Idan ma na faɗa, kai ka sani, don ka san abu da ke cikin raina. Kuma ni abin da ka ɓoye da kudurar ka ba su ba. Saboda haka, kai ne ka san abin da suke ɓoye ba. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به. Ban ce musu komai ba sai abin da ka umarce ni, shi ne an i'budullah, shi ne a bauta wa Allah. Ko kuma na ce musu bauta wa Allah, kuma inna Allah rabbi wa rabbukum fa'budu. Allah Ubangiji na ne kuma Ubangiji ne, ku bauta mishi. Bauta mishi kaɗai, shi abin da kira su. I only invited them to the worship of Allah subhanahu wa ta'ala. Purify his worship himself. That is what I saboda haka sai Allah yake cewa, faman tawalla ba'da zalika.
فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Faman tawalla ba'da zalika, duk wanda ya juya baya bayan wannan alƙawari da cewa za a bauta ma Allah ɗaya, sai ya dawo ya bauɗe, ko kuma ya juya wa littafin baya ko annabin baya, ya ƙi yarda da abin da annabin ya zo da shi, ko ya ƙi yarda da annabin kansa, ko kuma ya haɗa Allah da wani, shi ya juya baya. Ko dai mutum ya haɗa Allah da wani, ko ya ƙi yarda da abin da littafin aka ya zo a cikin littafin, ko ya ƙi yarda da annabin da ya zo da littafin. To fa ulaika humul fasiqun. Duk waɗanda suke wannan su ne masu jirewa Allah ne tawaye. Waɗanda su ne fasikai, su ne bijirarru masu barin da'a ga Allah. If you want to see wrongdoers, they are those people that rejected faith and they distorted what they made as a promise. They promised to worship Allah subhanahu wa ta'ala alone. They worship to accept the message, not the messengers, and to believe in the messengers themselves. But they all change their minds, or someone was able to override their thinking and ideas and pollute their minds with something contrary, which made them to turn out to become disbelievers. So Allah subhanahu wa ta'ala said that these be transgressors or are the ones that are exceeding limits, but they deserve a terrible punishment in the hereafter. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce to za su cancanci azaba. Kuma idan suka ce ba za su yi abin da annaba suka zo da shi ba, Afa ghayra dinillahi.
أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون.
Allahu akbar. Allah ya ce, to wai idan suka yi bin annabawa, suka yi bin abin da annabawa suka zo da shi, ko kuma suka ƙi bauta wa Allah ɗaya, suka ƙi addinin da annabawa suka kawo, wato addinin Allah, afa ghayra dinillahi yabghun, shin wani addinin Allah suke yi kenan? Tunda sun bar annabawa sun yi bin addinin Allah, to suna so su yi wani addinin Allah ne? Tambaya. Afa ghayra dinillahi yabghun, shin wani addinin Allah suke so su yi? Are they looking for a religion other than that of Allah? Are they trying to worship something else instead of Allah? وله أسلم من في السماوات والأرض. Bayan duk abin da ke cikin sama da ƙasa ya miƙa wuya zuwa ga Allah. Komai komai da ke cikin sama ya miƙa Allah, ya miƙa wuya zuwa ga Allah. Ɗau'an wa karhan, ya ce ko yana so ko bai so, komai yana bautan Allah, ko ya ko ya. Allahu akbar.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
Allahu akbar. Allah ya ce alam tara anna Allah yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardi. Shin ba su sani ba ne shi Allah duk abin da ke cikin sammai da ƙasa suna masa sujada? Don't they know that everything is worshiping Allah? Everything in heaven on earth is submission to the will of Allah. Don't they know that? Ba su sani ba. والشمس والقمر ومن في الناس ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس. Ba sani ba cewa da rana da wata da taurari da duwatsu da dabbobi da bishiyoyi da da yawa daga cikin mutane duka suna bauta, dukkan su suna bauta ma Allah. Sai dai kullum qad alima salatuhu wa tasbihu. Sai dai kowanne ya san yadda yake, amma duk suna bauta. Kowanne suna bauta.
ألم تر الله يسبح له من في السماوات والأرض. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات ومن في الأرض والطير صافات كل علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون.
Allahu akbar. Allah ya ce kullu qad alima salatahu, kowanne ya san yadda yake sallar shi da tsarkake Allah. Ba dole sai ka gane da su yi ba, amma sai Allah ne ya faɗa. Shi yasa wani malami ke cewa ai shi ne a wuya ɗin akwai na tilas, akwai na ganin dama, wato da zaɓi. An baka dama ka yi na tilas, an A na ganin dama ne, amma akwai da kamar numfashi yana cikin miƙa wuya ne dole da aka sa saboda dole ne Allah ya dora maka wannan za ka yi numfashi ba tsaya. Wannan aikin ne ya sa ka cikin kayan shi dole da baka isa ka ƙi ba. Ko cin abinci, baka isa ka daina cin abinci ba, ya sa ka dole sai ka nema abinci ka ci. Don za ka ji yunwa dole, baka ci ba kana iya mutuwa. Ko bayan gida, ko fitsari, ko duk wani abu suna cikin. Da yanzu misali, idan ba da Allah ya tilasta maka ba, na maka da fitsari ya haɗa da shi. Tunda ba wani abu ne ba ne, ko kashi, abu mai wari ma wanda kai shi ma haushin su kake ji ko kuma a'a damun ka yake yi. Warin sa damun ka yake, amma kuma aka haɗa da shi dole ku kula da shi ba kai saba. Ya ce to ruwa ya suna cikin abubuwan da dole da aka ci da ya zama sai ya yi su dole ne kawai sai ya kawo bawan Allah nan dole ba sabon komai ba kai shi kuma an tilasta shi ga bawan Allah wajen duk da ba zai iya hana kanshi abubuwan ba. Wanda ya sa shi ya yi abubuwa ya zama dole ya zama bawan shi ya zama shi ne yana bauta ta dole ne. To amma akwai abin da aka sa mutum wanda aka ba shi zaɓi, man sha'a falyu'min wa man sha'a da ya so imani ya so kuma ya yi, an ba shi zaɓi ko ya yi ko mutum ya yi ko ya kafirci, an ba shi zaɓi. Amma a ƙarshen ya kunci akwai gida biyu.
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها.
Kaga wannan gida ne kenan na yan wuta wanda suka kafirce, akwai wuta da aka yi tattali wanda za a babbaka su cikin ta, siraken ta ne da buge su suna sumewa suna tana dawo su da ransu. Wato su mutu su dawo, su mutu su dawo. Ba za su mutu gaba ɗaya wato su ko sun yi kamar su tafi sai kuma dawo da su la ya fiha la ya. Saboda haka Allah ya shafa gaira dinin lahi ya bugu wa lahu aslama man fis samawati wal ard taw'an wa karhan. Shin ba su san cewa wanda ke ban ƙasa duka da wanda ke cikin sama duka su miƙa wuya zuwa ga Allah ba, suna so ko ba sa so? Shi ne wanda muka yi magana wanda ba a so a kan kowa ka so su kare shi ne magana ne. Wanda kuma aka ce kana so shi wanda aka baka dama ka zaɓa. Mutum ya yarda ya addini saboda ya zama willingly, because you have been given a choice, either be a believer or you disbelieve, either believe or disbelieve. So, that is the choice of the by Allah subhanahu wa ta'ala. Choose to believe in Allah and now worship Allah willingly. But there is a condition where you are forced to worship Allah unwillingly, whether you don't like it, you must. If Allah forces you to do something, you have no way to escape from it. Like breathing, like all of nature, and so on. So that is why Allah said, are they looking for a different religion other than that of Allah? Don't they know that everyone is submission to the will of Allah, heaven and also on earth? All the creatures of Allah in heaven, all those creatures on earth, we even quoted a verse which said that, in fact, even the sun, the moon, the stars, the trees, the mountains and rocks, including the animals, other animals, submission to the will of Allah. They are worshiping Allah through prostrating to Him. Allah told us that though most of or some of human beings, those to turn their back on Him, that most of the creatures of Allah is duk da cewa wasu bayan Allah ko wasu mutane cikin Bayan Allah cikin mutane suna ƙerere ko kuma suna bijirewa. Ya ce wa da ya ce والنجوم والجبال, ya ce ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات والأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليهم العذاب. Daga wancan bayan da ya ce حق عليهم العذاب, su ne waɗanda suka zamanto sun mutunce ke tunda aka ce za a masa mutunce. Kuma Allah ya ce duk wanda Allah ya wulakantar, to ba mai daraja shi dan kiyama. Duk wanda Allah ya ce wuta ba ko ya ce Allah ya ce Allah ya ce kai da wuta shi ne ya rasa. Whoever was misfortune on that day, unlucky on that day, found himself among the dwellers of hellfire, will be in the situation of disgrace by Allah subhanahu wa ta'ala. And nobody can rescue him on that day, or nobody can assist him anymore. No one can tell Allah get him out of such a terrible situation. Ba wanda ya isa. Sai dai idan Allah ne ya ga dama ya ba da dama ya ce kamar yadda muka sani akwai bayani a kan ceto wanda wani lokaci insha Allah. So abin da muke nuna dai a shi ne Allah ya ce duk wanda ya juya baya, ulaika humul fasiquna, waɗannan su ne fasikai. To a can gaba sai ce shin wani addinin Allah suke nema bayan kuma Allah madaukakin sarki shi ne komai ya sallama masa, cikin sama da babu cikin ƙasa sun miƙa wuya ga Allah, suna so ko ba sa so, wa ilaihi yurja'un, kuma gare shi ake mayar da su. Komai za a mai da shi zuwa ga Allah. Wala qad ji'tumunakum furada.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Allahu akbar. Kaga Allah ce za ku zo mana ɗaya bayan ɗaya. Kamar yadda muka halicce ku a cikin farkon farko, muka yi ku ɗan ɗaya kuka zo duniya, ko da ta bayan za ka tarar sai wani ya fito kafin wani ya biyo baya. Ba wanda suka zo tare, sai dai wani ya riga wani ya ne. Haka kuma wajen mutuwa. Ko da aka yi mutane 10 su mutu, za ka samu ɗan bambancin dukiya tsakanin su ba tare da kuma lokaci da wani ya riga wani mutuwa da ɗan lokaci da ke zai yi cewa one after the other. We are bringing you back, returning you to ourselves one after the other. Ɗaya bayan ɗaya, one after the other. Saboda ba za ku tafi lokaci guda ba, sai wani ya riga wani dole. Ko da tare aka yi aka mutu, wani ya riga tafiya. Wato sai an riga cire ran mutum. To sai ce za ku dawo gare mu kamar yadda muka halicce ku tun farko, kuka zo duniya ɗaya bayan ɗaya, haka kuma za ku dawo ɗaya bayan ɗaya. Tunda kun taɓa yin ta wani ya riga zuwa sannan wani ya biyo baya. Sannan kuma za ku zo mana ba komai, duk abin da muka ba ku kun bar shi a duniya. Kun bar komai a can, kun dawo empty, ba komai. Duk abin da kuke ji ya kun tara kun manta da shi a can, kun dawo. Sai da kafa gida ma ake bari a kai shi komai kuɗin mutum. Duk abin da ya mallaka Za a fitar da shi kaɗai da za a suna shari'a dan yana da ƙarfi. Dan idan ma ba ku bar shi cinye naman jikinsa. Dan ya sa a sai a je a kuma su kuma kun dawo da su ba, kaɗai kuka zo, su ma su kaɗai suka tafi, ba ku taho tare ba, balle su zo ka neme ku a gaban mu da Allah. Kowa da daban zai je, ba mu tuna ku wancan ba tare da lahira ba. Kowa daban daban zai je, ko an je can ba mai iko, ba wanda ya sai wani abu illa bi iznillah, sai dai Allah ya ce ya ba da dama. To a nan za mu takaita kamar yadda ake ta nuna mun cewa lokaci ya yi. Saboda haka waɗannan bayanai duka suna nuna mana mu ƙara yarda da girman Allah, ƙara yarda cewa Allah ya kamata a sallama masa. Ya kamata kowa ya yarda cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Kowa ya yarda cewa ba a bautar mutum, ba a bautar aljani, ba a bautar kowa sai Allah, ba a bautar gumaka, ba a bautar bokaye. Duk wani abu da ba Allah ba a bauta mashi. Shi abu da ake ƙoƙari a tabbatar mana. Duk mai son kuma ya zauna lafiya, kada ya shirka da Allah. Mai son ya shiga tashin hankali ko ya je ya shirka. Shi abu da ake ba misali. Domin ana nuna mana cewa in mutum ya mutu yana shirka zai samu matsala. Dama sai mu ci gaba da ni ya ku gara dinin lahi da mu nan ne muka tsaya. Insha Allah da gobe za mu ci gaba da bayani da Allah ya rayuwa. Ina fata Allah ya ba mu nasara cikin abubuwan da muka yi, kuma ya dantar da mu da abubuwan da suke daidai ne aiki da su, kurakurai kuma ya gafarta musu, kuma ya sa mu cikin waɗanda za mu rabauta a wannan wata mai alfarma, ya sa mu cikin waɗanda ake ‘yanta su, ake gafarta musu, ake ba su dukkan ni'imomin da Allah ya alƙawarin zai ba wa bayan su suka yi azumi. Allah ya sa mu samu. Mamatan mu Allah ya ji su da iyayen da kakanni da ƴan uwa da sauran duk wanda suka riga mu wannan cikin huta. Ko kuma Allah da sarki ya sa mu dace, kuma lokacin samun kuma ta zo mu da وإلى الله وإلى الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم لا يغفر الإنسان إلا أنت ولا يغفر السيئات إلا أنت